Allah ka tallafa ma wannan Charity Foundation. Da wannan kuma zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa wannan hearing aid ga wannan baiwa Allah, wanda wannan zai taimaka mata ga jinta. Duk lokacin da mutum yake da matsalar ji, to bi iznillahi in yayi amfani da ko Indiya an ka kai ka, to ina sa ran na ga mutum ɗaya, biyu, uku waɗanda an ka kai Indiya, kuma abin da an ka bashi shine za mu ba wannan mata. So Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Ana naɗe nisa da sarki madaniya, a kai ni can ciki kar da na zauna baya. A ban kujera wata za ta kwashe kaya, a ban sabati sarki madaniya, a kai ni can ciki kar da na zauna baya. A ban kujera wata za ta kwashe kaya. Ana naɗe nisa da sarki madaniya. Ana naɗe nisa da sarki madaniya. A kai ni can ciki kar da na zauna baya. A ban kujera wata za ta kwashe kaya. A ban sabati. Ana naɗe nisa da sarki madaniya. A kai ni can ciki. Ana naɗe nisa da sarki madaniya. A kai ni can ciki kar da na zauna baya. A ban kujera wata za ta
Kuma ni ce shugaba ta wannan foundation. Alhamdulillah, ina ma kowa maraba da barka da zuwa wurin wannan babban taro da gidauniyarmu mai suna Aimal Charity Foundation ta shirya. Muna godiya ga Dr. Usman Ibrahim da kuma Alhaji Abdulrashid Almajir, wanda suka aje duka ayyukansu da komai suka samu halartar wannan taro da muka shirya a yau 3 ga watan Afrilu shekara ta 2024 a nan Taula Arena. So in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin matasanmu da kuma iyayenmu gaba ɗaya. Ita rayuwar nan mu daina cewa mun dogara da dole dole sai gwamnati za ta yi mana abu. Ko menene, ka tashi ka nemi na kanka. Da ɗan abin da kake da shi ƙarami, ka taimaka ma na kusa da kai. Kar ka ce kai ka koma, a'a, tun da na yi karatu bari in jira sai abin da gwamnati in ta ɗauke ni aiki shi kenan. Sannan ku iyayenmu mata na gida, ku ce to shikenan, in mai gida ya kawo falillahi alhamdu, in bai kawo ba kuma shikenan. Za ka ga shi zai sa ku kanku uwayenmu ku shiga wani hali ba. To gaba ɗaya duka wannan ba abin da ake so ba ne. Dukan mu nan in kun lura matasa ne, kuma mu 'ya'ya ne a gare ku. Mun zauna ne mun assasa wannan ƙungiya, ba ta siyasa ba ce ko wani abu, ƙungiya ce mai zaman kanta wadda muka zauna muka duba ya kamata a assasa ta saboda a tallafa ma yara mata da kuma nakasassu ta hanyar ba su kiwon lafiya mai inganci, sannan kuma da ilimi na boko da na arabi mai inganci shi ma. Sannan kuma daga ƙarshe ina kira ga mutanen da za su amfana da wannan abu da za mu yi. Don Allah kowa ya yi haƙuri ya zauna wurin da yake. Insha Allahu duk wanda ya shigo wurin nan zai samu. Kowa ya jira, za a kira kowa ɗaya bayan ɗaya zai zo ya karɓa. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya ku da wannan zuwa. Ranku shi daɗe, mu ma mun gode.
A wannan wuri kuma a cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. A koyaushe ya zamana duk abin da za mu yi mu fara yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya. Saboda ko ba komai ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, wannan abun shi ba wani abu ne kawai na daban. Alhamdulillahi, muna ƙara yi ma Allah godiya kamar yadda na faɗi tun daga farko. Kuma muna ƙara yi ma wannan Aimal Charity Foundation godiya da kuma irin jinjinawa ta musamman na wannan ƙoƙari da yunƙuri da suka yi, suka zauna suka yi tunani suka ga cewa ya dace Su ga yadda za su yi su taimaka ma 'yan uwa, abokanai, iyaye, domin a rage wannan raɗaɗi da muke ciki a cikin wannan jiha, cikin wannan ƙasa da kuma wannan duniyar da muke cikinta. A kamar yadda muka sani, wannan wata wata ne mai albarka. Wata ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓe shi ya zama wata na daban a cikin watanni waɗanda muke da su, watanni guda 12. Especially idan muka diba wa'annan kwanakin nan guda 10 na ƙarshe. Kwanaki ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi, ya ce darare ne guda 10 waɗanda babu darare irinsu. Nan tamu kuma mu taimaki 'yan uwanmu, mu taimaki ƙannenmu da iyayenmu da kuma duk waɗanda ya kamata da komi. Abu na ƙarshe da zan faɗi shine, zan ƙara miƙa godiyata tun daga shugaban wannan foundation ta Aimal Charity Foundation, ita ce Aisha Musa Lawal, da sauran makarabanta, secretary da kuma sauran da suke riƙa mata wannan aikin. Ba zan ba da mic ba, ba tare da na ƙara jajanta ma abokina ba, shine Barista Shafi'u Buhari, wanda sanadiyar shi wannan Charity Foundation ɗin ya ƙara samun ɗaukaka, ya ƙara samun wideness na har inda ma ba a san shi ba, an san wannan yanzu. Kuma wanda duk da yake su ba mu faɗa ma members ɗin ba, muna ƙoƙari mu ga cewa wannan foundation ɗin mun ƙara faɗaɗa shi sosai yadda ya kamata, su da shekara ta tafi abin da za a yi, a yi wanda ma yafi wannan da kullum. Saboda wannan gwaji ne yanzu nan aka fara. Kamar yadda mun sani, duk abin da aka fara da farko, to za a fara shi ne a hankali. Insha Allahu, wata shekara idan Allah ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, to muna so aƙalla mu ga cewa mun haɗa mutum 1000 ko mutum 2000, insha Allahu mun taimaka musu da kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Musa Lawal Dare, babban baƙonmu na farko, Dr. Ibrahim Usman Gusau, sauran membobi na wannan foundation, manya-manyan baƙinmu da suka zo su albarkaci wannan foundation, ina wa musallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko muna ƙara, ko in ce muna fara miƙa godiyarmu ga manya-manyan baƙinmu da kuma iyayenmu mata da ƙannenmu da suka halarci wannan taro wanda muka shirya a wannan rana wadda ba za mu manta da ita ba. Kamar yadda shugaban wannan foundation ta faɗa cewa Aimal Charity Foundation wata gidauniya ce da 'yan jihar Zamfara, masu kishin jihar Zamfara muka shirya domin mu ga cewa mun amfanar da jihar mu, mun amfanar da al'ummar mu, kuma mun amfanar da kawunan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya kawo sauƙi a cikin lokacin da ake wani yanayi na tsanani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi bishara, Allah zai sauwaƙe masa rayuwa tun nan duniya da gobe kiyama. Wannan ya sa muka aje siyasa gehe, muka muhimmantu, muka ga cewa ya kamata a ce akwai wata gidauniya wadda za mu yanka ba da gudunmuwanmu ga yannanmu, 'ya'yanmu da kuma uwayenmu. Duk memban da ke cikin wannan ƙungiya, mun tabbatar da farko ya zama mutum ne ɗan jihar Zamfara. Kuma babu wani ɗaya daga cikin wannan foundation wanda bai da abun yi, haɗa da sana'a ce, aikin gwamnati ne, kasuwanci ne ko kwangiloli. Wannan ya sa muka ce za mu yi amfani da wannan wata na Ramadana mai girma, mu ga cewa mun amfanar da mutanen da ba za su kasa mutum 200 ba da abincin da ya kama shinkafa, masara da kuma dawa. Wannan aikin da muka yi, mun yi shi ne tsakaninmu, sai wasu ɗaya-ɗayan mutane da suka taimaka mana da kuɗaɗe, wasu kuma suka taimaka mana shawarori domin mu tabbatar da cewa mun aza abu inda yake. Mun gayyato ɗaya ko in ce biyu daga cikin manyan mutanen da suka ba mu gudunmawa domin su halarci wannan abu da za mu yi. Kamar yadda na faɗa farko, Insha Allah za mu raba dangin abinci wanda ya shafi shinkafa, masara da dawa. Haka kuma wannan ƙungiya ta so wani abu da ake ce ma hearing aid, abun da yake taimaka ma wanda maganarsa ta karye ba ta fita, ya zama cewa yana ji kuma yana iya ba da amsa. To muka ganin cewa akwai wata baiwa Allah, mace ce mai haziƙa, mace ce mai tsoron Allah, amma Allah ya jarabce ta da wannan. Ita ma wannan ƙungiya ta ga cewa a daidai lokacin da za mu raba abinci, to za mu sau wannan abu, duk da abu ne mai tsananin tsada, mu ba da shi gare ta domin ita ma mu tallafa ma rayuwarta. Domin irin waɗannan ne waɗanda idan ka tallafa musu baka san mutum nawa ne za su tallafa ma. Don haka muna roƙo gare ku, ku ci gaba da yi ma wannan foundation addu'a, ku ci gaba da nema mana albarka. Kuma muna kira ga 'ya'ya, ko in ce mutanen jihar Zamfara, masu babban hali da masu ƙaramin hali, mu ƙara jin tsoron Allah, mu yi la'akari da yanayin jihar mu da kuma yanayin yadda rayuwa ta yi tsada. Shi alkhairi, shi sadaka ba ta da kaɗan. Mu ba da ko da kaɗan ne, Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba mu da yawa, domin ya faɗa mana cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yuda'if lahu ad'afan kathira. Babu wani wanda zai wani abu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce aikata, face Allah Subhanahu wa ta'ala ya lunka masa shi lunkin balunki. Kamar yadda shugaban wannan foundation ta faɗa, shi wannan foundation yana da ayyuka da dama. Daga ciki akwai abin da ya shafi ilimi, akwai abin da ya shafi lafiya, akwai abin da ya shafi sana'a. Wannan wani ɓangare ne da muka ɗauko daga cikin aikace-aikacenmu, wanda insha Allah immediately after sallah za mu ɗauki sauran fannunnuka, kuma za mu kasance muna gayyata ƙwarai da gaske. Muna godiya ga 'yan jaridanmu, muna godiya ga iyayenmu, muna godiya ga abokanninmu, muna godiya ga dukkan membobi na wannan foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ka tallafa ma wannan charity foundation. Da wannan kuma zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa wannan hearing aid ga wannan baiwa Allah, wanda wannan zai taimaka mata ga jinta. Duk lokacin da mutum yake da matsalar ji, to bi iznillahi in yayi amfani da ko Indiya an ka kai ka, to ina sa ran na ga mutum ɗaya, biyu, uku waɗanda an ka kai Indiya, kuma abin da an ka bashi shine za mu ba wannan mata. So Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Abin da ya kamata mu samu.
To ko in fara sa wa
Kina ji ko?
Kina ji ko?
Godiya.
Ina godiya ga mutane da suka kawo.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ma foundation ɗaukaka. Ƙungiya da alheri.
Eh? A'a. A'a. Kuje. Wanda bai da kati ya jira, in ya rage to, in bai rage ba shikenan. Sai da aka gaya musu. Eh.
Ni ina mamakin wasu mutane, wai ki zo wajen karɓar tallafi a baki, kina
Yawa, wasu biyar su taso. Masu ticket. A'a, ba a kawo nan ba, ku tsaya don Allah, yi hankuri, ku tsaya, ku yi hankuri don Allah, ku yi hankuri. Ku zo.
Wani irin suna ma
Ake wannan suka ku shiga haka nan ɗin, ku tsaya haka nan, ku tsaya. Da Allah ku bar tasowa, an kusa kawowa sai a dawo nan. Na'am.
Eh, uku ne, su uku ne nan, sai mutum biyu nan za su hitowa. Mutum biyu cikin wayannan matan da biyu, uku daga wajen nan. Da ke da wani zo ki tsaya nan. Mutum biyu masu kati, zo ma, zo. Taho ke ma. Biyar masu kati. Ku yi hankuri, a daure. Bari a gama, in ba ki da kati, bari a gama. Su ne
Ka gyara.
Biyar biyar za a.
To gashi wannan charity.
Namiji biyar, mace biyar, da an gama da wannan yanzu mutum biyar nan cikin ku sai su Yawwa.
Jin daɗi da farin ciki za ka nuna?
Wallahi na yi farin ciki ƙwarai, gaskiya gari ƙwarai. Allah kuma ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara buɗe irin na alheri. Allah kuma ya ƙara ma ƙungiya albarka. Abin da ka nema na
Ku juyo, ku juyo, ku kalle mu nan ne.
Wanga za ku.
Biyar masu kati.
To malama ne suna? Malama Amina Abdullahi, gashi wannan foundation ɗin na Ayman Charity Foundation ya ba ku tallafin kayan abinci, wani irin jin daɗi za ku nuna ma wannan charity?
Yawwa, sai daga wurin ku nan.
To suna? To Malama Hadiza, gashi an baki wannan tallafi na kayan abinci, wani farin ciki gare ki? Daga murya. To wani fata kike ga wannan foundation? Muna
Muna godiya sosai ƙwarai. Sannan muna godiya ga babanmu Deputy Governor, wanda shi ma ya ƙoƙari sosai na ganin wajen wannan ba da tallafi. Sannan muna ƙara godiya ga dukkan 'yan uwa da suka samu halartar zuwa wannan ƙaddamar da wannan kayan abincin na yau. Daga ƙarshe muna ma kowa fatan alheri, Allah ya mai da kowa gida shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Samu ba wayanda suka muna fatan alheri. Sannan godiya ta musamman ga manyan-manyan bakinmu Dr. Usman da kuma Alhaji Abdulrashid Almajir. Sannan muna godiya ga membobin wannan ƙungiya inda jajircewa su ya sa da jajircewa su da kuma ƙoƙarin da suka yi.